Kin gane nan, Sadiya Haruna, bana amai in lashe. You call yourself the untouchable boss lady. Me yasa kike yi wa wannan kanki wannan kirarin? Because ni da ke kin gaya min kina da update din yawanci manya-manyan mutanen da suke Kano. Shi yasa ko mutum kika kashe, wallahi ba su iya miki komai saboda kina up da update din su. Nan kika fito kika ce shugaban Hizba in kin yi abu kiran ki yake ce wasa ne. Uban kowa ya gani a midiyan nan, saboda kin rena kowa, kin rena kowa a Kano. Kina gani kina da updates ɗinsu kamar yadda kika faɗa. Ai akwai mutanen da sun san me nake faɗi, suna fitowa suna yar miki da habaici. Ai ke ce yan marasa tarbiyya da zaki ce na fito na zagi commissioner of police. Ni ko commissioner of police ai sai dai san barka. Ni da duk wani ɗan sanda sai dai san barka. Ana cewa yan sanda na zalunci, babu wani ɗan sanda ni da ya taɓa yi min zalunci. Kamar yadda I repeat your word, baki san doka ba, ke ce baki san doka ba da kika fito kika yi abu, kika yi one, kika yi two, kika yi three, kika ce kuma kin yi, kuma kin biya kuɗi, kin yi, kuma kin karɓi kuɗi da nuɗina, kuma dan babban bura ubanki sai kin fito da wannan kuɗaɗen. Ai babu wanda ya fi ƙarfin doka a Najeriya. Duka waɗanda kike yi wasu suka ƙyale ki. Babu wanda ya fi ƙarfin doka a Najeriya don babban bura ubanki. Matsiyaciya irinki wadda uwarki a boys quarter take kwana. Sadiya, gidan da kike cewa na gina wa iyayena, na gina wa iyayena, meye ranarsa? Uwarki tana boys quarter, sai dai idan kin zo gari za ki buɗe mata ta shigo, wai kar ta kwaso miki yan ƙauye wai su zo su ɓata miki cikin gida. Shame on you, kin yi babba asara wallahi. Kin ga walau karuwa, walau karuwa, walau mutuniyar kirki, walau mutuniyar kirki, kin ci mutuncin Annabi wallahi. Kina tozarta sunan Annabi. Kin ga wannan sayyadar, gwara ki mai da ita ta karuwa, ki daina haɗa kanki da Annabi. Na tsane ki saboda wannan haɗa kanki da Annabin nan da kike yi. Na rantse da Allah, na tsane ki, saboda wallahi ƙawaye na Kiristoci in suka tashi su ce, "Ha'a, wannan ba ta ce tana son Annabi ba, ya ba ta yin irin halayen Annabi?" Su kansu sun gane. Da ke kuma Jamila 'yar gidan Hamisu Gurgu, kin yi shekara 2 kina taɓa ni. To mun zo kadamin da ke ma idan baki ƙyale ni ba zan ci babban bura uban Hamisu Gurgu. Shine gaskiyar lamari. Ni ba zan yi da ke ba, amma zan yi da Hamisu Gurgu mai gidan karuwai. Da shi zan yi. Kin sha kina shiga 18 ɗina ina ƙyale ki. Ke kin san Jamila Hamisu, dan babban bura ubanki bana tsoron ki. Ke akwai abin da ya kai ki abun kunya? Kafin yi abun kunya, ki ta yi abun kunyan da ya fi nawa. Idan baki fita sabgata ba Jamila Hamisu, sai na kafa Hamisu Gurgu, sai na je har kabarinsa na tofa mai yawu dan babban bura ubanki. Kin san me yasa zan ɗaga miki kafa? Saboda an ce a 'ya'yansa akwai mutanen kirki. Ke ce kaɗai tsinanniya, ya tsine miki. Dama ya ce slippers ɗinki sai ya fi ki daraja, sai ya fi ki daraja, shi yasa na yi miki shiru. Amma idan kika sake shiga 18 ina, idan ban kafa Hamisu Gurgu na ci durin uwar ku ba, ke da shi, Allah ya tsine man albarka. Wannan ina baki warning ne. Kuma Sadiya, dole in ci babbar bura ubanki. Na faɗa, kin ce babu doka, za ki fito kina da update ɗin kowane babba a Kano, shi yasa babu wanda ya isa ya gurfanar da ke ko ya miki magana. Ki ci mutuncin kowa. Kaf a media, kaf a Najeriya ba a taɓa cin mutuncin ya mace da aka yi ba kamar ni. Kin tozarta ni. Karuwanci ba sana'ata ba ce. Kin mai da ni mutane kowa gudu na yake. Businesses ina is crumbling and all that. You pay for the damages. Idan ubanki shine shugaban ƙasar Najeriya, you must pay for these damages. Kuma wallahi tallahi na gaya miki, kamar yadda na gaya miki ki tsimaye na a koda yaushe, sai na ka miki yaƙi har cikin gidanki. Wanda ya bani haƙuri ma gutsun uwarsa shi ma. Munafukan banza, munafukan wofi, kuna gindina amma kun tsane ni. Me na muku? In ci da ku, in sha da ku, ku ci arziki na, ku yi komai, amma ku je ku zage ni. Allah ya tsine wa bariki, Allah ya tsine wa 'yan bariki. Bariki ba ta da wata rana wallahi. Kuma kina ji magana na na ƙarshe, idan kin ga na ƙyale ki ko, sai dai in na tabbatar, na rantse da Allah. Ai ke yanzu kin kashe ni ko, kawai kwana na nake jira ko, to wallahi sai mun yi mutuwar kasko. Ni kuma acid zan zuba miki sai jikinki ya zagwanye daga sama har ƙasa. Mu je zuwa dan babban bura ubanki. In kika raga min, Allah ya tsine miki albarka. Kai ma G Fresh, ina zuwa kanka. Na ji kana cewa wani wani wannan. Ai ni ba jaka bace irin ka ban amai in lashe. Akuya bunsuru, me zan yi da matarka wani ta zo waje na?
Ni duk abin da ka gindaya na ginda mai layi, dan babban bora uba. Zan dawo kanka kai ma in ci durun uwar uwan nan taka.